Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kamar da kuka sani, sunana Sayyid Ahmad Keke na muku fata alkhairi. A uwa, darasin mana yau shine na kama na waɗansu hanyoyi wanda magance matsaloli guda biyu wanda yake faruwa musamman a ɗan lokutan nan. Hanya ta farko shine a ɗan lokutan nan muna wayar gari za ga ana kulle mana wasu, babu damar mu ya ƙara amfani da lambar da muke amfani da ita a wasu, musamman da suke amfani da WhatsApp GB. Na tabbata akwai, ko da a ce kai ba a kulle ma ba, akwai wanda ka sani an kulle masa a ɗan lokutan nan. Na kuma hanyar da aka iya buɗewa da kuma waɗanda suke waye gari ana hacking ɗin WhatsApp ɗinsu, ana kulle, ana zuwa two step verification a kai, da dukkan waɗansu hanyoyi da ake kullewa. Insha Allah da ku biyo mu a cikin bidiyon nan zan nuna muku yadda aka iya buɗewa ko da ce an kulle ma WhatsApp ɗinka, sannan ko da ce an yi hacking ɗin WhatsApp ɗinka. Saboda haka ku biyo mu bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da sun, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba taɓa mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka duka da suke chatting wasu Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Da farko dai, dukkan wanda ke amfani da WhatsApp GB ya tabbata a kowane lokaci za a iya kulle lambar sa ta daina WhatsApp baki ɗaya. Haka zalika hanya ta biyu da ake hacking ɗin WhatsApp, tabbata in dai ana turo da notification ko ana kiran ki a waya ko a kira ka a waya kan cewa an turo ma da waɗansu code, ka faɗi wannan code ɗin, to wata rana ba iya WhatsApp ba, za a iya ma hacking ɗin account ɗinka na banki baki ɗaya. Saboda haka ya kamata a ce min kiyaye. Abin da aka yi shine, ko da a ce an yi ma hacking ɗin WhatsApp ɗin naka, kuma ko da a ce an kulle ma WhatsApp ɗin naka, abin da aka yi shine ka nemo browser ka, Chrome ko Opera ko UC browser. Bayan ka nemo browser taka, za ka yi searching ɗin WhatsApp contact us. Bayan ka rubuta, sai ka yi searching ɗin sa haka. Bayan ka yi searching, za ga kawo ma a contact WhatsApp ɗin nan. Bayan sai ka taɓa, kana taɓa zai buɗo ma nan, ko in ce zai nuna ma nan. Wannan wajen shine zai baka dama ka buɗe WhatsApp ɗinka ko da a ce an kulle shi, sannan kuma ka buɗe WhatsApp ɗinka ko da a ce an yi hacking ɗin sa. Da anan hanyar da aka fara yi shine, idan misali an kulle ma WhatsApp ɗinka, babu damar ƙara yin WhatsApp da ita, saboda wani lokaci da aka ban ɗin number ba damar ƙara yin WhatsApp da ita. Bayan ka shigo nan, sai ka sa number wayar ka misali. Bayan ka sa number wayar ka, sai ka zo nan sai ka sa Gmail ɗinka. Ko da a ce baka da Gmail, ko kuma ko da a ce ke mace baki da Gmail, zaki iya zaɓar na wani sai ki sa Gmail. Bayan kin sa Gmail ɗin ko ka sa Gmail ɗin, sai ka ƙara maimaita Gmail ɗin da ka sa a nan. Bayan ka sa Gmail ɗin, sai ka zo nan. Bayan nan a nan zai tambaye ka ta yaya aka yi hacking ɗin wannan WhatsApp ɗin naka, ko kuma ta yaya aka yi kulle ma wannan WhatsApp ɗin naka. Idan misali asalin inda aka kulle ma WhatsApp ɗin ko aka hacking ɗin WhatsApp ɗin a wayar iPhone ne, sai ka zo nan sai ka zaɓi wayar iPhone. Idan kuma misali a wayar Android ne, sai ka zo nan ka taɓa wayar Android. Idan kuma a web and desktop ne, ma'ana a kwamfuta kake amfani, sai ka zo ka taɓa and desktop. To ni ina amfani da wayar iPhone ne, to kawai sai ka taɓa wayar da kake amfani da ita ko kuma da app. Ko da ce kuma wani zaka buɗe waya, sai ka tambaye shi wace waya aka yi masa hacking ɗin, kuma a wace waya aka kulle masa wannan WhatsApp ɗin nasa. Bayan ya faɗa ma, sai ka zo nan. To nan ya danganta abin da aka faɗa. Yanzu misali idan an yi hacking ɗin WhatsApp ɗin naka, sai ka zo nan ka rubuta da Turanci, an riga an yi hacking ɗin account ɗinka, ma'ana sai ka zo nan sai ka ɗan rubuta da Turanci. To yanzu misali ko ya ne kawai kai ka ɗan rubuta. Yanzu misali zan ɗan yi muku rubutu ina, tunda kuna magana akan yadda aka yi ban ne, bana an kulle mana kenan. Kai cewa "Hi WhatsApp", aka ɗan yi rubutu mai ɗan tsayi kamar haka. Misali wannan na ɗan rubutu ne idan an kulle ma WhatsApp ɗinka, ko da a ce misali za ka ɗan ƙara da wani abin, sai ka ɗan ƙara. Idan kuma hacking ɗinsa aka yi, sai ka ce "My account was". Idan kuma hacking ɗin WhatsApp ɗin aka yi, za ka iya faɗa ka ce an yi hacking ɗin WhatsApp ɗin naka. Kamar yadda ka cikakken bayani, ko da a ce ɗan rubutu ne kamar haka, za ka ɗan yi rubutu mai ɗan tsayi kamar yadda ne haka. Bayan nan a nan ƙasa za ga next step, to sai ka taɓa next step ɗin. Bayan ka taɓa next step, sai ka jira zai buɗe ma. To da zarar ka zo nan, nan za ka iya samun ƙarin bayani akan matsalolin da yake faruwa da kai, kuma yadda zaka kare kanka idan an kulle ma wasu ɗin naka kuma an yi ma hacking ɗin naka. Normally idan ma baka taɓa kowanne baka iya zuwa nan ga send question ɗin nan, bayan sai ka taɓa haka. Bayan ka taɓa shi kenan, ka riga ka tura wannan rubutun da kai da number ka da kuma bayan ɗin, sannan za su faɗa ma kan cewa ka jira su daga nan zuwa kwana 3. Wani lokacin ma bai fi awa 1 ba ko awa 2. To normal inda ka tura, idan hacking ɗinsa aka yi, idan ma kuma an kulle masu ɗin naka ne, insha Allah da ka ba su kwana 3 za su dawo ma da wannan account ɗin naka. Idan misali wannan hanya ta baka wahala, idan two step verification aka sama, abin da aka yi shine bayan buɗe normal WhatsApp ɗin zai nuno ka sa two step verification. To abin da aka yi shine za ga waɗansu ɗigo-ɗigo guda uku a sama kenan, bayan sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, za ga contact us ko kuma help, sai ka taɓa. Kana taɓa shi ne zai kawo ka irin wannan abin, sai ka rubuta. Dan kuma kan zai baka wahala, kawai sai ka bari. Idan an yi hacking ɗin WhatsApp ɗin naka, sai ka goge WhatsApp zuwa na sati ɗaya. Kana goge WhatsApp zuwa na sati ɗaya, kana dawowa da WhatsApp ɗin bayan kwana 7 kenan, sai ƙara buɗe WhatsApp ɗin naka. Bayan nan za ga forgot password a ƙasa, bayan nan sai ka taɓa forgot password ɗin. Kana taɓa shi, wannan two step verification ɗin zai buɗe wanda aka yi ma hacking ɗin. Waɗannan hanyoyi na su baka dama ka magance matsalolin da yake faruwa na hacking ɗin da ake wa mutane na WhatsApp da kuma yadda ake kulle wa mutane WhatsApp ɗinsu, musamman waɗanda suke amfani da WhatsApp GB. Saboda haka kada ku manta taɓa wani alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma na share. Na gode.